اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام الطبراني Allah ya ji kansa ya kawo hadisi a cikin littafinsa addu'a, hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, inda yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsarin Allah daga abubuwa kamar haka. Allahumma inni a'udhu bika min jari su. Annabi yana roƙon Allah ka tsare ni daga mummunan makoci. Wa min zawjin tushayyibuni qabla al-mashib. Allah ka tsare ni daga matar da za ta jawo mini furfura tun kafin lokacin furfura ta yayi. Wa min waladin yakunu alayya rabban. Allah ka tsare ni daga ɗan da zai zame mini ubangiji, shi yake juya ni ba ni nake juya shi ba. Wa min malin yakunu alayya azaban. Allah ka tsare ni daga dukiyar da za ta zame mini azaba, ta hana ni aikin alheri, ba na taimakon addini, ba na kusantar Allah, ba na taimakawa kowa. Irin wannan dukiyar Allah ka tsare ni daga ita, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min khalilin makirin. Allah ka tsare ni daga makirin aboki. Ainihu tarani, abokin da a ido yana nuna min soyayya, yana nuna min ƙauna, yana nuna min muna mugun tare. Wa qalbuhu tar'ani, amma a zuciyarsa yana fakana, yana neman wani masifa ko wani bala'i ya same ni. Shine abokin da in ra'a hasanatan dafanaha, in na abin kirki sai ɓoye. Wa in ra'a sayyi'atan aza'aha, amma in na yi abu na kuskure mara kyau sai ya yada. Allah ka tsare mu daga waɗannan masifu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa yake neman tsari daga su. Albani ya kawo wannan hadisin a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.